A jiya Asabar 21 ga watan 1 shekara ta 2023, sashin karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jiha ya karɓi kiran gaggawa da misalin ƙarfe 8:41 ta bakin wani bawan Allah mai suna Nasir Muhammad, ya sanar da mu faruwar ibtila'in fadawa a cikin ramin masai a cikin kasuwar Sabon Gari, layin Abacha da ke karamar hukumar Fagge. Jami'anmu sun je wannan guri kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 8:47 na yammacin jiya. Da zuwansu sai suka iske wasu mutane biyu ne 'yan uwan juna wanda ke aiki a wani gidan wanka da ke cikin kasuwa a cikin wani babban rami masai wanda ke da zurfi da kuma faɗi, kuma sun shiga ramin da nufin gyara ƙananan ramukan da ke kawo ba haya zuwa babban ramin don samun sauƙi. A cikin wannan yanayin sai mai suna Musa Abdullahi ɗan kimanin shekara 27 ya gaza fitowa daga cikin ramin. Nan take abokin aikinsa ya shiga da nufin ya taimaka masa, mai suna Abdullahi Rabiu ɗan kimanin shekara 17, shi ma ya gaza fitowa. Mun samu nasarar fito da su, ba su cikin hayyacinsu. Mun mika su zuwa ga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin dubawar jami'an lafiya, wanda daga bisani likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Jami'anmu suka mika su zuwa ga hannun jami'in hukumar 'yan sanda mai suna Inspector Abubakar Alhassan, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda na Sabon Gari. Musabbabin faruwar wannan ibtila'i shine yanayin cikin ramin masan, zafinsa da kuma ƙarancin iskar shaƙa su yi numfashi, shi ya kawo musu har ya kai su ga